Shi yasa har yanzu kuna nan kuna bi na bashi na jawabi. Da izinin Allah za mu zo za mu yi jawabi, amma yanzu muna so dukkan wani mai bayani ya gama bayanin shi. Muna son mu ga wane ne yake da dalili. Har yau yanzu ɗin nan ni ban ga dalili ba, kuma wallahi Allah shine shaida. Duk sanda nake karatu lokacin kuma nake sake samun natsuwa da sabati akan abin da muke faɗi. In na ɗan dakatar da karatu zan saurari hayaniya kenan, sai hayaniya ce ta haya haya haya. Ina dawowa karatu sai in ji ga dalili, sai natsuwa duk gabbaina, sai komai ya natsu guda. Saboda ita gaskiya ɗaya ce rak. Alhaqqu la ya ta'addadu, in ji al'imam Malik. Ba a cewa wannan ma gaskiya ne, wannan ma gaskiya ne, babu wannan zancen. Ƙwara ɗaya ne gaskiya, na biyun shi ba gaskiya ba ne. To shi yasa nake mun Allah godiya cewa da ya samu muna son sunna da ahalinta da kuma wannan tafiyar, domin babu wata gaskiya da ta wuce ta, da da ita da mun je mata. Duniya bayyana take a yi, inda ita ya sunanta, ya sunan hanyar ko da'awar ko aƙidar wacce take tafi da'awar salafiyya zamowa gaskiya, har yanzu ba mu samu ba. Bal shaida ma ake bayarwa. 'Yan shi'a da suka yi hayaniyansu can isu isu, su da kansu suka ce ba wata ƙungiya a duniya ko wata jama'a face duk ta birkice. Waɗanda kawai suke kan hanya guda ɗaya da ba su birkice ba su ne salafiya. Saboda su ko kai imami ne a cikinsu ka zo musu da bankaura ba za su fasa ba, su ce wane ya bauɗe. Kaji su inda suka bambanta da sauran mutane. Sauran mutane kuwa kana mulmula carbinka kana cewa kai ne mahadin da aka aiko, kai ne, duk sai su yi masu juda ba. A matsayinka kawai, matsayinka suke kallo. To mi ta ma Allah godiya da wannan ni'ima ta sunna wallahi. Mi ta ma Allah godiya, in ba haka ba zai kwaci ya ba wasu. Shi yasa in jarabawa ta zo ku daɗa daidaita. Babu yadda za a yi tafiya ta tafi ba jarabawa. An tambayi Malam Abubakar Mahmud Gumi a rayuwar shi ta da'awa kakkaf, an mai wannan tambayar shekara 2 ne ga rasuwar shi. Me ya fi girgiza shi, ya fi ba shi tsoro a duk da'awar da sai ya faɗi wata jarabawa da ya samu tun lokacin Lugard na nan Kaduna, shi kuma yana can Sokoto yana koyarwa a wata makaranta ko wani ƙauye na Sokoto. Ya ce sallah ne ya hana yaran makaranta zuwa. Ya ce su yi a makaranta, saboda in an je can limamin baya alwala, haka yake sallah. Su ba mutanen masallacin ma sun koya, su ma ba su alwala, haka duk suke sallah. Wai in ya zo kawai sai ya sauko ya yi taimama shi, sai su ma duk su yi taimama kullum duk juma'a haka ake. Ya ce wannan bai da sallah, sai dai na zuwa. Sai aka ce wannan yana tara mutanen jihadi, da yanzu ne sai a ce yana tara 'yan ta'adda. Yana tara mutanen jihadi, yana so sai yi jihadi da su, don haka yana cewa gwamnati kaza da kaza da kaza da kaza. Aka nemi laifin shi a cikin makaranta ko za a samu, da an kai karan shi ana so a kore shi. A taƙaice dai ya ce sarakuna duk na arewa suka yi zama a kan shi. Hankalin shi ya ɗaga ƙwarai, ya ce bai taɓa tsammanin wannan ƙadiyar ta kai a ce an tattauna ta haka ba. Sarakuna gaba ɗaya na arewa sun taru a Kaduna, suna taro a kan shi yana can Sokoto a kan ya hana yaran nan zuwa can sallah. Ya ce wannan abin wato bai mance shi, kamar shi ya fi ɗaga mai hankali a rayuwar shi. Shikenan sai ya ce to ya ji tsoro kai don masu karatun nan su gaba, shi zai koma ƙauye ya saman shi ya noma. Jarabawa ta kada shi ke. Duk mai da'awa dole ne zai fuskanci jarabawa, sai ya tsaya ya daure ya fuskance ta, sai ta kauce. Dama haka take zuwa barazana don a gwada ka da gaske kake yi da ikhlasin niyya ko don wani abu. Inda wani abu ne za a nuna ma ba za ka samu abun ba. To inda Allah ne sai ka ga kai oho a dai gama duk hayaniyar kana nan akan abin da ilimi ya tabbatar. To shi ne abin da ake so. Don haka in jaraba ta zo muku ku samu natsuwa, ku roƙi Allah sabati a kai, kada ku mance da ikhlasun niyya. Duk wanda ya rabu da ikhlasun niyya ya tsinke.
Jirgi ne da signal ɗin shi ya ɓace, ba a iya samun shi kuma a sama. Ƙasa sun yi waya, sun yi waya, oho, ba a san inda jirgin yake ba. Ya ta faɗi a labaru jirgi ya ɓace. Ta wannan jirgi kuna da sa rai a kan shi? Duk mai da'awan da bai da ikhlasun niyya, shi ma ya tsinki ya tafi, ba a sa rai a kan shi, shaidanu sun ɗiba. Don haka dole ne sai da ikhlasun niyya. Allah ka azurta mu da ikhlasun niyya. Inda ikhlasun niyya kana da makamin faɗa da ko Iblis ya zo da kanshi. Ko Iblis ya zo ba zai iya da kai ba. Wa zai ba mu dalili? Dalili ko ta ina kuka lalubo fa ga sunan, ku gaya mana ko ɗaya ne. Masha Allah. Illa domin ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Domin shi Iblis ya yi hassada ga Adam, an ce sujada yaki, sai aka la'ane shi, sai ce to bi izzati la aghwayannahum ajma'in, da buwayanka nake rantsuwa ya Allah, ba dai Adam ba da ka ce mai sujada nake, to duk sai na halakar da su, duk na ruɗa su. Wani wuri ya ce sun mala'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an amanihim wa an shima'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Ta ko ina zan zo in ruɗa su, ba za su gode maka ba, ba za su bi hanyanka ba. Shi da ya riga ya ɗauki alkawari zai halakar da mu. To amma Allah ya tabbatar da wani makami wanda in muna da shi, shaidan ba yadda zai yi da mu. Wannan makami kuma shine al-ikhlasu. Illa ibadaka minhumul mukhlisin, sai dai bayan ka masu tsarkin niyya, masu yin bauta tsantsa dan kai kadai, su wannan ba zan iya da su ba. Amma duk wanda wani al'amari zai zo mai na son yabo ko tsoron zargi, malamai da dama sun fassara kishiyan ikhlasi akwai son yabo ko tsoron zargi. In kana son a yabe ka, ai dole za ka yi abin da su mutanen yabon suke so kenan. To shi kuma Allah ya riga ya yabi nashi mutane, kuma ka san siffofinsu, to me zai sa ba za ka yi nashi ba? Don haka san yabo yana daga cikin abin da yake kore ikhlasin mutum. Amma ba wai laifi ba ne don an yabe kan ba a kan kana so ba, ka ji kuma zuciyarka ta yi sanyi, ba shi ake nufi ba. A'a, kai riƙa bibiyan ka same shi. Don haka dole ne ya zamo mun san mu bayi ne, mun zo duniya ne da wani aiki, mu yi aikin mu tafi. Amma biye ma mutane ko sanya bansu, wannan halaka ne za a kai gare shi. Allah muke roƙo ya tsare mu daga wannan. Nan ana gaya mana ana kashe khawarijawa idza kharaju alal muslimina aw baghaw alal muslimina, ko wanda suka yi zalunci, yan fashi kenan akan musulmi, fa innahum yuqataluna daf'an li sharrihim la li kufrihim. Wannan ana kashe su dan kare kai daga sharrin su, ba wai an kafirta su ba. Fa yuqatalu al khawarij, ana kashe khawarijawa, wa yuqatalu al bughat, ana kashe wanda suke yan ta'adda ko waɗanda suke barayi ko yan fashi da makami, alladhina yasuluna ala almuslimina, wanda suka fado ma musulmi, wa yastahilluna alhurumat, suna halatta abubuwan da Allah ya tsare mu mutane na hurumin su. Yuqataluna daf'an li sharrihim, ana kashe su don kare kai daga sharrin su. Wa qad amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qitalihim, annabi ya umarce mu da kashe su. Wa amara Allahu bi qitalil bughat, Allah ya umarce mu da kashe 'yan ta'adda wanda suke faɗo mu musulmi. Qala ta'ala wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah ya ce idan jama'a biyu na muminai ba, an siffanta muminai biyu suna kisa, suna kashe juna, wanda yake nuna wannan ya faɗa da wannan bai kore imani na asali, domin wannan yana da nashi dalili, wannan yana da nashi dalilin misali, amma akwai mafita. Kama abin da ya faru a tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya misali, ba a cewa dole ɗaya ne musulmi ɗaya kafiri, la, gashi an ce mana muminai biyu suna faɗa, ashe zai yi a samu muminai biyu. Me za a yi? Fa aslihu bainahuma, ku gyara tsakaninsu, ku sulhunta, a yi sulhu, a daidaita tsakaninsu. Wannan shine asali. Muminai biyu suna iya saɓani mana. Cikin dalilan buɗe sallan juma'a, Da malamai suke bayarwa, manyan fuqaha'u suna tsayawa a uku ne, yawancin fuqaha'u suna tsayawa a uku ne. Ciki har da idan za a yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi, in an haɗu a juma'a, aka ce ya kamata wancan a ba su dama su je can su juma'ansu daban, wannan ma su juma'ansu daban. Yakan faru. Mu da yake mu nan ba mu cika irin wannan zuciyar ba, amma yawancin fararen mutane su suka fi irin wannan zuciyar, sai dai su ƙare, amma sun yi niyyan kaza. Duk inda na gawa ne ko ni ko shi, ko suna cikin nishaɗi suna shan shayi ne kuwa, suna wasa da dariya, suna ganin shi ko yanzu za su zamo jajaye, fushi, su tashi su far musu. To irin waɗannan ne shikenan sai a raba. Ciki kuma na san za ku so ku ji, idan aka cika masallaci, ya zama masallaci yana cika, wanda kowa ya san masallatanmu yadda suke a ciki kullum kullum a cike. Shi yasa kullum muna faɗi ba laifi ba ne a ba da dama a samu masallatai domin a sauƙaƙe ma musulmi, don wannan akwai mushakka. Haka za ka je titi, haka za ka je ka tsallake nan, ka tsallake can, da haka ko'ina ana iya samu kowa ya sallah a wuri mafi sauƙi gare shi. Ba ana kallon abin da siyasa ba ne ba, ibada ne, da ibada ka tafi. Misali, na lokaci ko bari mu gani a gurguje insha Allah. Wa yuqatalu al-baghatu alladhina, na'am, wa yuqatalu, na'am, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra, idan ɗaya suka yi zalunci, suka yi taurin kai akan ɗaya, suka ki sulhu, fa qatilu allati tabghi, sai ku taru ku masu shari'a ku yaƙi wannan da ta yi taurin kai, ta ƙi yadda da hukunci, hatta tafiya ila amrillah, hatta dawo cikin al'amarin Allah, wato har a dawo a bi gaskiya, tunda an ce ai sulhunta sun ƙi. Don haka ƙin yadda da sulhu ba siffa ce mai kyau ba. In aka yi sulhu ka bi, ko bai ma daɗi ba, kai ne da gaskiya ko ka jira Allah zai tabbatar da gaskiyanka wata ran, ba sai a ranan ba. Annabi sallama da aka zo aka ce mishi ma kafirai ne fa waɗannan, a zo a yi sulhu, a rubuta su ba su ma yadda Muhammadu Rasulullah ba ne, a soke ma wanda ya kafirta daga cikin musulmi a bashi ya zauna, wanda kuma musulunta cikin kafirai a dawo da shi cikin kafirci. Wato kawai kai ka ce hanyar rayuwa kafirci kawai suke tabbatarwa. Annabin Allah guda ya ce a bashi, a sa hannu a wuce. Aka damu, amma dai aka sa hannu aka wuce. Daga ƙarshe sai a gaskiya ta halinta, sai gashi suna ta kashe juna. Za a ce su da kansu suka nemi cewa wanda ya musulunta mafita fa shine a bar shi can ya zauna da kansu. Amma da farko sun ce a'a, amma wani da ya musuluntan ya tafi, annabi san ya ce koma dai. A hakan yi haƙuri ya tura shi, shi ma wancan ya tafi, amma bai shiga cikinsu ba, tsoron kar su kashe shi, sai ya tsaya a hanya. Duk wani kafiri da ya zo wucewa sai ya kama ya kashe, ya cinye mai dukiya, saboda bai son su. Ga inda yake so, amma yarjejeniyarsu da wanda yake so sun ce kar ya je. Don haka sai annabi ya bi umarni, ya bi wannan yarjejeniya, ya ce ya koma. Don haka sai ya tara hanya, duk wanda ya zo wuciya cikin kafirai da dukiya ya tara hanya, yana da ƙarfi, yana da jarunta, sai ya je ya kashe su, ya ƙwace dukiyar. A nan yake samun tara abincin shi da yake ci shi kadai a daji. Kuma gashi jarumi ne. Wane ne wannan? Wa sai gaya mana sunan ƙabilar tashi? Sunan ƙabilar kawai. Ƙabila ce da aka santa da jarunta a garin Makka. Na'am? Ban ji ba. A ban ji ba fa. Haka yake, wato ƙabila ce ta Algifari. Ita wato sun an san su da jarunta su dama da rashin su. Sai suka zo suka ce da Allah a zo a sulhunta fa, a ɗauke mutumin nan, ya dame mu. Haka nan aka zo aka sulhunta, ya tashi ya tafi Madina, ya haɗu da yan uwan shi musulmi. Kun ga da ya haƙuri sai gaskiya ta halinta. To haka yin aka yi sulhu, ko da kana ganin an cuce ka, kai haƙuri, rana za ta zo da za ta bayyana gaskiyanka. Ko da za a shekara ɗaya, biyu, uku, Kar ka ƙosa ka ce sai yau yau, gobe jibi gaskiyarka ta fito.